Jihar Yobe ta da da siyasar da ake yanzu ta bambanta. Sakamakon duka mutane yanzu kowa yana yin sallah ne ko kuma zai sallah in Allah da karatunsa. Abin da ya ɓata mana rai, na ji bamu ji daɗi ba, da bamu niyyar ma mu ce wani abu ba, amma sai na ga ya kamata da yake mu yi magana akan wannan abu. Sanata Dr. Ahmed Ibrahim Lawan da kowa ya san daga Bada yake, kuma suna da ƙaramar hukuma biyu, akwai Jakusko, akwai Gashuwa. Wadda faɗan wannan magana, kalmar ta yi tsauri a ce ya fito daga ƙaramar ƙabila. Suna ina shugaban ƙasa da yake kai yanzu? Jihohinsa guda shida ne, kuma Bayarabe ne a cikin jihohi 36 ake da su a Najeriya. Sannan yanzu mataimakinsa Kashim Shettima, jiha nawa yake da shi gaba ɗaya Najeriya a cikin 36? Sannan lokacin da shi kansa Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan ya zo a matsayin Senate President na tara, ba a duba wace kabila ya zo ba ko kuma su nawa ne a Najeriya gabaki ɗaya. Sai yanzu dan ire-iren mu suna kira saboda cancantarsa ya zo takarar wannan, za a ce wai ya fito da kamar kabila ne. Wadda wannan abun a wannan lokacin da ake ciki zai cinye siyasar jihar Yobe gaba ɗaya a jam'iyyar APC gaba ɗaya, wanda zai kawo jam'iyyar ADC ta yi nasara a zaɓe mai zuwa. Inda aka ci gaba da irin wannan maganar ta kabilanci, a shi ba Kanuri bane, a shi ba Mange bane, to wannan abun yanzu yadda kan mutane ya waye zai cinye siyasar jihar Yobe gabaki ɗaya, kamar yadda ya so ya cinye siyasar a 2023, wadda jihar jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen ƙuri'a da aka yi a karo na farko a cikin jihar nan.
Yanzu a da na ɗauka mutane kyautu yayi a ce sun kalli cancanta, ba wai daga ina mutum ya zo ba. Kuma in ka dubi shi da Dr. Ahmad Lawal, mukamin da ya riƙe a baya da kuma mataki na iliminsa, kasancewarsa tsohon malamin jami'a, ai ina ga bai kyautu a ce an kalli wai daga ina ya fito ba. Cancantarsa ya kamata a kalla da kuma irin abubuwan da ya yi ya cimma a mukamin da ya riƙe na siyasa. Na ɗauka irin wannan al'ummar jihar Yobe kamata su kalla, ba wai asalinsa ba.
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, shi lokacin da aka ce abu ƙabilanci ko hasara ta shiga zuciyar mutum, to ko Ƙur'ani aka rubuta a jikinsa, ƙarin musulunci kenan da sanin me Allah, me dokokin da ake cikin Alƙur'ani, ba zai hangi gaskiya ba, sau irin sai ya riga ya rufe wannan ƙabilancin shine a jikinsa. Sanata Dr. Ahmad Ibrahim nan kowa ya sani mutum ne wanda shi kaɗai zone ɗinsa yakan iya kawo ƙuri'arsa tun daga 99 har ya zuwa yanzu 2023 da Allah sa aka yi wannan zaɓe lami lafiya. So da kaga kuwa mutum ne wanda ya kamata a ce idan ana neman mutanen da suke ba da gudunmawa a jiha, a yankinsu, a ƙasa gabaki ɗaya, ya kamata a ce na daga ciki. Kuma idan ka biyo layin biyayya, misali a ɗauka cewar ai yana biyayya a jam'iyya, iya biyayya a shugabanni da suke kai da wanda suka wuce gabaki ɗaya. To in layi ake bi ma a ce mutum ya zama gwamna, ya kamata a ce a yanzu ko ba mu muka nema ba ko shi bai nema ba, ya kamata a ce al'umma da shugabanni wannan jiha yanzu sun ɗauki wannan abun sun ci masa, ya zo shi ma layin ya zo kansa. Mu wannan a duba da muka yi kenan.
Haka. To wataƙil su masu wannan da'awa ta ƙabilanci na buƙatar a sake wayar musu da kai dangane da irin gudunmawa da shi Dr. Ahmad Lawal ya bayar dan ta wajen ciyar da jihar Yobe gaba.
To mu abin da muka duba shine lokaci yayi yanzu wadda al'ummar jihar Yobe suke buƙatar adalci domin a samu maslaha a yanayin zamantakewa irin na al'umma da ake zaune a jiha ɗaya, a guri ɗaya, kuma ana yin abu guda ɗaya. Na farko shine wannan mulki da ake yi fa yanzu tun daga 99 zuwa yanzu wajen shekara 26 ko da bakwai, wannan zone A su suke mulkar jihar Yobe gabaki ɗaya. A zone ɗin da nake, zone B, akwai ƙabilar Gizmawa wadda Allah ya taimake mu cikin nasara, sai Allah ya kawo Sanata Mamman B Ali, wadda Allah ya masa gajeren kwana, yayi wata 18 Allah ya ɗauki ransa. Idan ban manta ba, akwai wani yaro da wasu suka yi rubutu a shafin sada zumunta akan magana da abin shafi irin wannan. Buɗar bakin yaron sai ya ce wai wannan gwamna namu ya zo ne accidental ya zo shi, wadda wannan magana ta mana ciwo a wannan lokacin. Wato it means ba wani wanda ya isa ya mulki jihar Yobe in kai ba Kanuri bane kenan, ko ba kai ba Mange ba. Na biyu, sai kwanan ina kallon wasu rubutu, wasu yaran suna yi suna cewa idan ba Kanuri ba, ba wanda ya isa ya mulki jihar Yobe. Muna da Gizmawa, muna da Bolawa, muna da Gamawa, muna da Hausawa, muna da Fulani, muna da Kare-kare, muna da Sumangawa, muna da Gamawa duka da sauransu a cikin al'ummar jihar Yobe. Kuma ba wani kabila da ya isa ya kawo gwamna ba tare da wata kabila a cikinsu ba.
Babu wata ƙabila ta isa ta kawo gwamna, kowane irin mutum ne, ba tare da haɗuwa gaba ɗaya a yi abu guda ɗaya ba. So irin wannan abun da ake yi yanzu, ya kamata a sani kan mutane ya waye, kowa ya san rayuwa kamar yadda na faɗa, kowa ya san daidai, ya san abin da ya kamata ya yi wa kansa. Kamar yadda na faɗa a baya, zan ƙara faɗa yanzu, mu ɗin nan aƙalla idan jihar Yobe muna da al'umma ta kai miliyan 5, ko kwakwanto ba na yi, Sanata Dr. Ahmad Ibrahim yana da magoya baya aƙalla sama da miliyan 4 a jihar nan. Duk wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta yana ganin idan ya shigo jihar, idan mutane suke turuwa su zo gurinsa. Kuma wa'annan al'umma da muke faɗa ba, talakawa ne masu katin zaɓe wanda suna shirye su zo su dangwala masa katin zaɓe, wanda ba shi ya saka su ba fa, su suka sa kansu domin ganin cancanta da dacewarsa da irin ayyuka da ya kawo da ci gaba. Ɗan talaka za gan shi a CBN, ɗan talaka za gan shi a NPC, dukkan manya-manyan ma'aikatu da wurare na ƙasashen na ƙasar nan ya ɗauki 'ya'yan talakawa ya kai su aiki. Ya kawo hanyar tallafawa mutane na sijari, direbobi, 'yan kasuwa, makanikai, masu hayar okada. Ya kawo gina asibitoci, ya gina makarantu, kwaleji-kwaleji, ya kawo abubuwa da yawa wanda ba za su kirgu ba. So duk wanda ke bibiyar shafin sada zumunta ya san cewa Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ba ƙashin yarwa ba ne, abu ne wanda yake zai amfani mutane a cikin al'ummar jihar Yobe gabaki ɗaya.
Menene sakonka na ƙarshe a gurguje?
To, saƙon na ƙarshe shine ni ina kira da mai girma gwamna Sanata Dr. Honorable Mai Mala Buni, kafin Allah ya sa a kai ga za a yi primary election zuwa ƙarshen watan nan, iya da kyau wa'annan maganganun da ake tunda aka fara kawo maganar ƙabilanci, ya fito da ƙaramar ƙabila, to iya da kyau a yi wani summit na jiha a tara duka wa'annan ƙabilu, saboda a gane cewar magana da ake waɗannan tukuna su wani ƙabilu ne suka fi yawa, su mutane su wane, saboda dukkan mutane suna da ƙididdiga da yanayin mutanen da ake da su a kowane local government da yawan al'umma da ake ciki. Saboda ina kira ga mai girma gwamna da ya duba wannan magana a yi adalci, kuma wannan kalamai da ake yi ya kamata a duba mutane da suke wannan a tsaye, saboda zai iya kawo fitina, zai iya kawo rarrabuwar kawuna a cikin wannan jihar tamu da muke da ita gabaki ɗaya.
To madalla, mun gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.